Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakile, kashi na 26. Su kansu shaiɗanun gidan firsin ɗin tausayin Muniba suke yi. Duk kyanta yanzu ko kallon ta kai sai ka kusa amai. Wasu ƙuraje da baki da gashin ta duk ya danƙare. Wata mata ce ta samu Muniba ta ce, "Ke kuwa baiwar Allah, me kika aikata rayuwarki ta da haka?" Muniba ce ta fashe da kuka, "Ki dubi yadda kyauna da matsayina suka disashe. To wallahi in dai na fita daga gidan nan, yarinyar nan sai na kashe su." Lallai kam kin koya min darasi, domin da zuciyata bata risina ba. Amma yadda na ga kin koma na san ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Kuɗin naki babu kyau babu taƙama. To baiwar Allah, ki sani wutar Allah da take lahira mai raɗaɗi ce da azaba. Kar ki manta kana da zama mai tsayi mai jiran ka a kabari, kuma baka da abokin zama a wannan lokacin face ayyukan da ka gabatar a rayuwarka kafin mutuwa. In dai burin ki ki cutar da wani, to kuwa kina cikin wahala ba ƙarama ba, domin haƙƙin ɗan adam ya fi ƙarfin wasa. Kafin ta yi magana madan ta watso mata ruwan fitsari da gudu ta ɗauki fatanya ta yi banɗaki. Kuka matar ta fashe da shi tare da Allah ya sauwaƙa musu don tsarkin mulkinsa ya sa su yi mai kyau a duniya. To Abbas, yaushe gobe za a kai kuɗin auren naka? Za a saka wata 5, kaga sai a haɗa da na su Sumayya da Maryam. To Daddy, na gode, zan shiga mu gaisa da Mama Farida. Ya ce to madalla. Oni Farida, Abbas ka guje mu daga karatu shikenan? Ya ce ke dai bari, kin sa harkar karatun sai addu'a, shine na tsaya na samu aiki a Abuja. Ashe kuma yau za a kai kuɗi, to Allah ya sa abokiyar arzikin ka ce, ya kuma kaudar muku da fitina, kuma ka dage da addu'a domin yanzu kana ganin baka cuci wani ba, wani yana can yana ƙoƙarin samun hanyar da zai cuce ka. Haka ne wallahi, Allah ya mana jagora, ni na tafi. Da ka tsaya na ƙarasa abincin mana. Ya ce a'a, zan je gidan Farida ne. Alhamdulillah, burina ya cika, za ki yi aure Yusra. Gashi Allah ya haɗa ki da miji na gari ɗan asali mai mutunci. Ta ce wallahi Umma, Abbas yana da hankali sosai da sosai. Ta ce na gani, ai yanzu sai mu fara shirye-shiryen kayan ɗakinki, duk da babba ya ce shi zai yi. Rungume ta Yusra ta yi ta ce ummata, Allah ya bar mu tare. Tun da Kande ta tashi ta gyara gida sannan ta hau dafa abinci, sai da ta dafa kala huɗu, fried rice, pepper chicken da kuma kununta da haɗin salad, duk ta zuba a cikin flask, sannan ta zuba musu nasu da na baba mai gadi. Bayan ta yi sallar la'asar ne ta zauna tana ta azkar, sai da ta gama ta sannan ta ɗauko Ƙur'ani tana karanta suratul Duha. Tana gamawa ta yi wanka ta saka wani blue lace ɗinta da mayafi ta fito falo kenan ta ji sallamar Haruna. Tsayawa yayi yana kallonta, ga cikin nan ya fito sosai, ta yi masifaffen kyau. Cikin murya mai kama da disashewa ya ce, "Wannan kwalliyar fa?" Murmushi ta yi ta zauna a kusa da shi ta ce taka ce mijina. Ya ce da gaske? Kumatunsa ta taɓa ta ce eh. Amma kin yi kyau sweetie, ba zan iya bayyana irin son da nake miki ba. Murmushi ta yi tana ƙoƙarin miƙewa. Ki dinga yi a hankali kada ki illatar min da baby na. Ta ce to ai yana wahalar da ni, ka ji nauyi kuwa? Ya ce to ko za ki dawo da shi cikina? Murmushi ta yi ta ce ka fiye zolaya. Shiru ya yi na ɗan mintuna. Lafiya kai shiru? Ni ban san ganin ka cikin yanayi fa. A hankali ta kwanta a ƙirjinsa. Ya ce mai Aisha, gani nake kamar ba kya sona. A zabure ta tashi ta ce ba na son ka fa kace.
Har yanzu ba kya nuna min soyayya, gani nake kamar ni kaɗai nake kiɗana da rawata. Hannunsa ta ɗauka ta ɗora a kan ƙirjinta cikin disashewar murya ta ce, da ce kana ganin abin da ke cikin nan da baka yanke min hukunci ba. A hankali ta rungume shi ta ce, son da nake yi maka ba zai misaltu ba, ba na tunanin zan iya zama da kowane ɗa namiji a duniya in ba kai ba. Ba ƙaramin jin daɗin maganganun ta yi ba, murmushi ya ce to yi min kiss. Sai da ta ɗan yi diris can kuma zuciyarta ta ce, wannan ne zai nuna masa ai ina son shi. A hankali kuwa ta mai cike da zolaya ya ce, ni fa ba irin wannan ba. Shagwabe mishi ta fara yi, ni wallahi yaya Allah kuwa ba zan. Wani mugun filin ya ji yadda take magana. To bari na haƙura dama. Kafin ya ƙarasa ta saka bakin ta a nashi. Sai da ta tabbatar ya fita hayyacinsa sannan ta sake shi da sauri ta miƙe ta ɗakinta. Kamar ya bi ta sai kuma ya fasa ya wuce ɗakinsa. Tana shigowa cikin ɗakinta a bayan ƙofar ta ta cingina tana mai da numfashi. Lallai tana ƙaunar Haruna, ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Wayar hannunta ce ta fara ringin, tana ɗauka ya ce ka aminti. Yana zaune ya kunna fanka yana murmushi ta miƙa masa har za ta tashi ya ce to ina za ki je? Ka san fa. Kafin ta ƙarasa ya fara sarrafa ta, duk ya fita hayyacinsa. Sai kusan 5:30 ya rabu da ita ta yi wanka ta shirya cikin atamfarta. Ina za ki ne? Gidan Farida yaya, tun safe ya kamata a ce na je. Oke, ɗauko ki ɗin motarki. Ɗaukowa ta yi ya ce yau da ke za ki tuƙa mu. Za dai ka je ko yaya? Ya ce a'a zan sauka a can, akwai abubuwan da zan yi, idan na gama zan yi miki waya. A'a zan sauka a can kawai. Wallahi ni kunya nake ji a ce ni nake driving ɗinka. Wannan shi ne ƙauna ai Aisha ta. Tana isa gidan ta sa masu aiki suka shiga da kayan flax ɗin, ita kuma ta riƙo manyan ledoji guda biyu tana yin sallama ta ga momi, anti har da ummi, ga gwaggo da su Sumayya da Maryam. Ina yinin ku ya mai jego, Allah ya raya mana baby boy, ya sa mai albarka ne. Amin suka ce. Farida ta ce Allah kan da baki da kirki, sai yanzu ki zo, tun safe fa nake jiran ki. Kusa da ita ta da ta ce I'm sorry sister, kin sa halin yaya, wallahi bai dawo ba sai 4. Ummi ce take ta kallanta yadda ta yi kyau. Ga cikin ya fito ta ce Kande yake ce ke ma kin kusa sauka. Murmushi ta yi ta ce sai momi ta ce ko yau ko gobe ko. Mama Farida ta ce to Allah ya raba lafiya. Amare Abu Abuja. Ba ki ga yadda kika yi kyau ba kan da menene sirri? Cikin zolaya ta ce banda zagi, bari na leƙa wajen gwaggo. Mama Farida ma binta ta yi, sallama ta yi ta zauna kusa da gwaggo. In ban neme ki ba wato ba za ki neme ni ba ko? Kin ji ja'ira ya kin taɓa jin inda uwa ta zauna wa ‘ya? Dariya suka yi ita da anti. Ya mai gidan naki? Ta ce yana nan lafiya. Amma dai ya kamata ki taho tun ɗazu Kande. Gwaggo wallahi ya Haruna baya son na dinga fita, yanzu ma baki ga yadda ya bar ni ba. Anti ta ce ai da gaskiyarsa, menene amfanin yawan fitar a zo ana cewa ka ce ko kuma ka yi wani abu. Ki bar mijinki da abin da yake so. To mai Mama Farida. Amma gwaggo please please ki ce na yi wankan jego a ƙauye. Gwaggo ce ta ce dama kin daina wannan zancen domin iya abu ta yi masa ya ce shi baya son matarsa ta je ko'ina. Ɓata rai ta yi ta ce amma kuma kuna da iko ai da ni. Anti ce ta ce amma dai ai ya fi mu iko da ke, don haka ki ma bar zancen, shi ya kawo ki yanzu. A ni na zo da kaina. Ta buɗe jakarta ta ce ga makullin mota da ya siya min. Cikin murna Mama Farida ta fara sanya mata albarka. Masha Allah, Allah ya ƙara arziki, ai da kin faɗa tuntuni da mun yi masa godiya. Dukansu suka fita ganin motar ta yi kyau sosai ga ta ash. Sai da Kande Ta ɗan ga canjin fuska a tattare da su. Momi ta ce lallai Haruna arziki gaba yake yi, motar miliyan 10 ai kuwa ya yi ƙoƙari. Sumayya ta ce matar ya Haruna zo ki ji. Suka shiga wani ɗaki. Firdausu ke faman bacci, Sumayya tana shiga ta ce to uwar bacci sai ki tashi magariba ta kusa. Please Kande, ina son taimakonki wajen bani 'yan dabaru na zaman aure. Ga kakanninki da iyayenki ai sai sun fi baki, ke fa kin fiye zolaya. Ita rayuwar aure ki sa haƙuri a cikinta kawai, ki kyautata mijinki ki kuma zauna da abokiyar zamanki saboda Allah. Kada ki sa a zuciyarki za ki cutar da ita, ki sa a ranki zama za ku yi na amana. Wallahi ba za ki kasance kina tsaye da sallah kina sadaka, ki kasance mai tsaye da sadaka, kina sadaka, kina kyauta bayan kina kyauta wa bayan Allah, kina bin mijinki, kina addu'a, kina karatun Alkur'ani, face Allah ya kare ki daga dukkan mai sharri. Ta ce haka ne kuwa. Idan kuma kika ɗauki boka ko mugayen malamai su ne masu share miki kukanki, a nan ne kika yi asara kan asara. Da farko kin yi asarar imaninki duka, kin zub da ƙimarki a idon al'umma, kin yi asarar dukiyarki, kuma abin da yake nema ba za ki samu ba, in ma kin samu na lokaci ne ƙalilan. Sannan a ƙarshe rayuwarki sai kin kunyata, sai kowa ya gane ke mai zuwa gun boka ce, sai kin wulaƙanta. Ki yi bincike a unguwarku ki ga yaya ƙarshen mata masu zuwa gidan bokaye yake. Za ki ga sun yi mummunan cikawa, sannan kuma ki mutu ki sami Allah kina kafira ta asali. Kin yi asarar ibadarki ta dukkanin rayuwarki a banza akan ruɗin zuciyarki kawai don mallake miji kawai. Wallahi abin da kika faɗa gaskiya ne, Allah ya hane mu. Don haka Allah ya hane mu ya gyara mana zuciya. Amin. Bari na je na yi sallah tunda suka yi isha'i suke ta hira sai ƙarfe 9 sannan ta koma gida. Yau wata 5 kenan Muniba rayuwa ta canja mata, ƙafarta ta ruɓe, an kai ta asibiti sun yanke mata duka biyun. Tana zaune tana ta kuka, wata nas ta shigo ɗakin. Baiwa Allah, kwananki sun cika, za ki iya tafiya. Muna da wanda za mu kwantar a asibitin. To ina za ni, ba ni da ƙafafa, ba ni da kowa, wallahi na tsani kaina. Ga wani keken guragu can wani bawan Allah ya baki. Kuma ki je ki nemi maganin domin kina da kansa ta ƙwaƙwalwa. Wayyo na shiga uku. Tafiya take a cikin keken sai ta samu wata 'yar burka. Tana tsayawa ta ga mai abinci ta ce, "Please ki bani abincin nan na ci." Mai abincin ta ce, "Kun ga 'yar iskar mata, ki je bara ki samu kuɗi sai ki siya. Ni na fi ƙarfin bara sai dai ke wallahi." Nan suka ƙyalƙyale da dariya. Ai duniyar ba ta miki zafi ba shi yasa in duniyar ta guje ki da kanki za ki je ki barar ki samu. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Sai na rama Haruna, sai na rama Kande." Kande da ke faman salati sai nishi take tana karatun Alƙur'ani. Bayan ta gama tana ƙoƙarin shiga kicin sai ga Haruna. Me za ki je ki yi a kicin? Abinci zan ɗora maka ya mijina, kada ka dawo ban dafa maka ba. Sai kuma ta cije baki. Da na kuka Aisha riƙe ta yayi kai ta kan kujera. Amma faɗa take yi, ka ci abinci, ka ci abinci. Wani tausayinta da sabon ƙaunarta ne ya ji ya lulluɓe shi. Allah ya sauke ki lafiya, bari na kawo miki yogurt. Yana miƙo mata ta cillar da yogurt ɗin. Mijina ko bayan raina ka kyautatawa mutane. Ki daina faɗin haka dan Allah, ba za ki tafi ki bar ni ba. Mutuwa dole ce, kada ka manta da hadisin nan. An karɓo daga Sahal bin Sa'ad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni da wanda yake ɗaukar nauyin maraya a cikin aljanna kamar haka. Sai ya kwatanta ‘yan yatsunsa guda biyu, manuniya da na tsakiya. Bukari ne ya rawaito. Wato maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga. Sannan ɗaukar nauyin maraya wajen abinci da abin sha da sutura da ilimi da lafiya da dai sauransu duk suna cikin ɗaukar nauyin maraya, kuma abu ne mai daraja ta yadda bawa zai mako.
Ta yadda bawa zai maƙwabci manzon Allah a cikin aljanna. Ki da motar sai ɗauko ya riƙe ta sai asibiti, idanuwansa sai zub da hawaye yake yi. Suna isa aka yi ɗakin haihuwa da ita. Shi kuwa ya dawo ɗaukan kayan jarirai ya ɗauko kuɗi. A hanya ya tuna da maganar Kande da take cewa tabbas zama da mutane abu ne mai matuƙar wahala, ko da kuwa kana nufin su da alheri sai ka samu wasu na nufin ka da sharri, amma idan ka yi haƙuri ka mayar da al'amuranka ga Allah, sai wata rana ka huta a aljanna. Ya ƙara tuna wannan kalmar da ta ce, Allah ya baka arziki mijina, ka yi amfani da shi ta hanya mai kyau, kada ka zama wanda al'umma za su yi Allah wataran arzikinka, ka ba da zakka, ka yi sadaka, ka taimaka marayu. Don Allah kada ka wulaƙanta talakawa, ka kyautata wa miskinai, ka ziyarci asibiti, ka ga halin da marasa lafiya suke ciki, ka taimaka musu da abin da Allah ya hore maka, ka kuma gode wa Allah a bisa lafiyar da ya baka, domin duk cutarka akwai wanda ya fi ka. Yayin da ya toshe mata baki ta cire hannunsa ta ce, ka ziyarci makabarta domin hakan zai sa ka tuna da mutuwa, kada ka shagalta da duniya domin mutuwa dole ce, azaba ma haka. Ka sasanta tsakanin mutane biyu, ka yi wa 'yan uwa musulmai addu'a ta gari, ka faɗa alheri. Ya mijina, ka dinga taɓa azumin nafila, kana yawaita karatun Alƙur'ani, duk da na san kana yi, ka ƙara dagewa. Bai san lokacin da hawaye ya wanke masa fuskarsa ba, jikinsa a mace ya ƙarasa asibitin. Yana shiga zuciyarsa tana buga, addu'a yake ta yi. Wata nasi ta fito tana barka, matarka ta haihu, ta haifi 'yan biyu, mace da namiji. Alhamdulillah ala kulli hal. Bai san lokacin da ya sajjada shukur ba, ya yi hanyar ɗakin, aka ce shirya su ake yi, ya ɗan dakata. Wayar sai ɗauko yana ta kiran 'yan uwa, murna suke. Kafin ka ce mai asibiti ya cika da family suna zaune, aka kawo macen sannan aka kawo namijin. Ɗaukar su yayi musu kiran sallah, ya ba su zamzam da zuma. Firdausi tana ɗauka ta yi musu addu'a. A hankalinsa kuma ya dawo kan Kande, can kuma ya tuna da maganarta lokacin da ta ce, ya Haruna, idan Allah ya yi maka wata ni'imar ka yi ta godiya a gare shi, hakan zai sa ya ƙara maka wata. Fitowa ta yi sanyi sanye da doguwar rigar atamfa, sai sannu da barka likitocin suke mata. Su Ummi suna zuzuta kyan 'ya'yan. Momi ta ce, ai ni za a bawa. Kande dai jinsu take yi kawai. Haruna ya haɗo mata tea ta sha sannan ya ba ta magunguna. Kallonsa kawai take yi yadda yake ta rawar jiki a kanta, a hankali ya ce, Allah ya miki albarka, kin gama yi min komai matata. Ya riƙe hannunta, ina ƙaunar ki. Murmushi ta yi ta ma cike da jin daɗi, azkar ta fara yi sannan ta ɗan kwanta. Farida ta ce, oh momin twins, yau ma sai an yi azkar ɗin. Murmushi ta yi tana kwance ta ce, a koda yaushe mu kasance masu ambaton Allah. Daddy ne ya ce Allah ya miki albarka ya ɗauki namijin. Haka dai rayuwar ta ci gaba. Mami ce ta ce da Abi suke kama, kai dai irin idonka ne da su. Aka saka dariya. Firdausi ta ce, Daddy ko a bar maka su ne. Mami ce ta ce, ni na ɗau namijin, ita antinka sai ta ɗau macen. Ai kam har kun kasafta. Haruna kuwa ya kasa magana sai murmushi yake yi yana kallon su. Kande da ta ɗan kishingiɗa tana jin su daga bacci a idonta ta kasa miƙewa, ta je toilet ta canja fat ta dawo. Momi ta ce, sannu mai jego, har kuwa kin faɗa. Murmushi ta yi tana kallon mijinta da babu wanda yake kalla sai 'ya'yan nasu. Dokta ne ya shigo nan ya ce su ɗan yi waje ta ɗan huta, zai duba ta ne. Haruna ne ya karɓi twins ɗin ya zauna kusa da ita. Likita ne ya ce, momin twins ina da matsala? Ta ce a'a ba matsala. To Allah ya raya, ƙarfe 4 za mu sallame ki, ki ba wa twins ɗin abinci. Gyara zamanta ta yi. Haruna ne ya fara saka mata macen akan cinyarta sannan ya sa hannunsa yana ƙoƙarin fito da nonon. Hannunsa ta riƙe. Yaya menene haka? Please ka bari mana. A zuciyarta kuwa ta san halin mijinta, in ya ga dukiyar fulaninta yanzu zai rikici. Jikinsa ya ji ya yi waniyar, amma dai kin san bana so ki wahala ko?
Murmushi ta yi cikin kisa ta ce, ina son ka mijina. To bari na je na yi sallah na dawo. Anti ce ta shigo. Kin ga yadda kuka yi kyau ke da 'ya'yanki? Fiyanta Allah na sha wahala don na yi tunanin ma mutuwa zan. Anti ce ta yi murmushi ta ce, to ni ina na santa, na yi miki addu'a sosai da sosai. Ki. Ta ce na yi miki addu'a sosai da sosai, ki ma Allah zai baki. Wallahi na san za ki yi min Kande, ga twins ɗinki masha Allah kamar 'ya'yan Larabawa. Ai da yaya suke kama anti, kawai dai ba ku gani ba ne. Haka ne kuma wa zai zauna maki to? Ni fa ko na je ƙauye ko kuma na bi ki gida. Allah na fi son na je ƙauye. Anti dai shiru ta yi. Anti dai shiru ta yi domin sun yi zancen da Haruna ya ce babu inda matarsa za ta je. Haruna ne ya sallama ya shigo. Ya ce yanzu za su sallame su. Dandanan idon Kande ya ciko da ƙwalla sai kuka. Ya ce tawan menene ko ba ki jin daɗi ne? Please ki gaya min. Gaba ɗayansu sun rikice. Ya rikice. Hannunsa ya sa yana goge hawayen. Anti ce ta yi dariya a zuciyarta, lallai Kande an san kisa. Ni fa kawai za a kai ni sai na yi 40. Ƙirjinsa ne ya ji ya yi wani buga. Don Allah ki zaman ki a gida. Allah ba na son matata ta yi nisa da ni please. Allah ni ba zan yarda ba, gwara na je gurin iya abu. Please yaya don Allah. Amma kin san ba na so ko? Amma in zai kawo farin ciki gare ki to zan kai ki. Yauwa yayana ta kwanto a jikinsa. Namiji ya ɗauka yana kallonsa. Can sai hawaye ya tsiyayo da sauri ya goge don kar su gane. A hankali Kande ta ce, yaya? Yana ɗagowa ta ga idonsa ya yi jajir. A hankali Kande ta ce, yaya lafiya? Ya ce ba komai, bacci nake ji. Wani iri ta ji a jikinta ta ce, Allah ba bacci kake ji ba, wani abu ne a ranka. Miƙewa yana ƙoƙarin fita Kande ta ce, Anti mu je tare mana. Ina ai Daddy ba zai yarda na yi nisa da shi ba wallahi. To ba sai ki lallaɓa shi ba. Ni kuma ai ba zan iya tafiya na bar mijina ba, gwara na zauna na faranta masa. Haruna ne ya juyo ya kalli Kande sannan ya fita. Ke dai doluwa ce, mijinki baya so sai ki haƙura, kada ki je ki saka shi a wani halin. Kuma kullum a ce yana zurya a ƙauye. Haba Kande, ina tunanin naki? To anti na fasa, zan ba shi haƙuri. Yauwa namiji ko baya tarairayar ki, tarairayarsa ake yi, ballantana kuma yana yi. Shigowa ya ɗauki jakarta da kayan shayi, ko kallonta bai yi ba ya fita. Tashi mu je ki ba shi haƙuri. Mayafinta ta saka, anti ta ɗau macen suka fito, su Daddy suna ta zolayarta. Motar su suka shiga, anti ta tsaya kafin sasanta. Wasa Kande take yi wa baby boy ɗin abin sha'awa, a hankali ta sumbace shi. Wani daɗi Haruna ya ji amma sai ya tuna nisa za su yi da shi. Yaya na ji ka yi shiru? A hankali ya ce ba na son rabuwa da ke. Ka yi haƙuri mijina, babu inda zan je, so ka kwantar da hankalinka, ina tare da kai. Murmushi ya ce da gaske? Kiss ya yi mata ya ce yawwa har na ji daɗi. Daga nan suka rankaya sai gidan Kande. Ke gurguwa, kar ki ƙara zama a inuwar da muke zaune, in ba haka ba kashe ki za mu yi mu huta. Muniba ce ta fashe da kuka ta ce anya kuwa kuna da imani, ba ku ga halin da nake ciki ba? Ɗaya daga cikinsu ne ya wanka mata mari. Kaga gurguwar banza, in ban yanka ki ba wallahi. Hakan da ta ji sai ta yi saurin barin wajen cikin sauri da keken guragunta ta buge wata mota da keken mai motar ne ya fito. Ya ce ke wace irin jaka ce, dabba banza jahila, za ki bugar min mota. Kai dai ba haifaffe ba ne ba, baka tausayi na. A fusace ya zo ya hankaɗa ta ta faɗi sannan ya ce wai ke ‘yar iska, to ga ƙarshen imani nan kin gani, sai ki rama banza kawai. Allah ya isa azzalumi, za ka haɗu da daidai da kai.
Zalunci ai zalunci ne, wai san ke abin da kika yi. Yana tafiya ta dinga kiran mutane domin su ɗora ta kan keken, amma kowa ya zo sai ya ce Allah ya kiyaye ya ɗauke ta, wata ma banza suke yi mata. Cikin kuka ta ce, lallai ma mutanen nan, in ba ƙara na kai Kande da Haruna ba, ba zan taɓa fanshewa ba. Kin yi kyau Yusra, ya Ƙur'anin kina da biyawa ko? Eh Abbas, ɗazu ma Umma ta ta ƙara min kuma ta ce na gaida ka. Abbas ya ce ina amsawa, haka nake so ki zama cikin natsuwa, hankali da kuma tsoron Allah. Wallahi yanzu har kyau kika ƙara. Babu abin da zan ce sai godiya da Allah da kuma neman yafiya, domin Allah ya so ni da rahama da ya haɗa ni da miji na gari mai ƙaunata mai kuma addini. Murmushi Abbas ya ce yanzu me yake buƙata na biki? Ta ce ni fa ko dinner ba za a yi ba, kamu da yini kawai nake buƙata. To masha Allah, sai ki turo min da text ɗin abin da kike buƙata. Ta ce to yauwa Kande ta haihu kuwa? Ya ce la, na manta ban gaya miki ba, ta haihu. Cikin fara'a ta ce me ta haifa don Allah? Ya ce namiji da mace. Allahu Akbar. Amma gaskiya na ji daɗi, yaushe za ka kai ne mata barka? Ya ce sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Ta ce yauwa mai Abbas, bari na shiga na ɗora girki. Ya ce okay, bye. Tunda suka isa cikin gidan ake ta hira, Sumayya ce ke ta faman faɗin gaskiya Ummi ki ɗauki baby girl mu tafi da ita Abuja. Cikin zolaya Kande ta ce Abi zan ba wa baƙo ba. To ai duk ɗaya muke, Abi ai ba zai kula da ita ba kamar ni. Anti ta ce ta yi dariya ta ce ai ni na riga ku, sai ku yi haƙuri, an riga an bani. In ba so kuke yi ya bi ku gidanku ba, ku daina kasa masa ‘ya'ya, cewar Firdausi. Kande ce ta ce kin sanar da mami da anti? Eh, na gaya masa har Nafisa ma. Ta ce yauwa bari na yi wanka. Firdausi ɗora muku girki mana. Kin gani mijina jira na yake yi, tafiya ta zan yi. Momi ta ce to rasa kunya uwar miji, tashi ki ɗora mana mana. A'a momi, ƙyale ta, ba zan iya ba, shi yasa bari ina zuwa. Tana shiga ɗaki ta ɗau wayarta ta ce hello yaya. Ya ce na'am sweetheart, kina lafiya? Ga nan ƙarasowa. Dama su momi ne za su tafi, please ina son. Dan ya Rasulullahi matata ki daina zancen za ki bi su. Wallahi kika ki fahimta ta, kina so na shiga wani hali ne, ya zan yi da ƙaunarki da ta yayana. Ciya ba mijina, farin cikinka da ƙaunarka shine burina. Allah na fasa, ka taho musu da kaza da yogurt. Wani daɗi ya ji sannan ya ce na ma siyo musu. Yauwa ya Allah ya saka da alkhairi. Sun ba ta yi mata ta wayar sannan ya kashe. Tunda ta fito ta ji babu hayaniya bayan ta saka doguwar rigarta. 'Yan kanti ta fito ta ga iya Abu a zaune, sauri ta yi ta ƙaraso ta rungume ta. ‘Yar tsohuwa ta, aida na yi fushi. Allah Allah ba za ki tafi ba. Barka barka, dubi kamar ba ke kika haihu ba. Sani ta Allah ya ƙara lafiya ya yi masa albarka. Amin. Iya Abu, ina kika bar Habu? Habu makaranta na bar shi gidan kawunsa. Kande ce ta ƙara rungume ta ta ce Allah na ji daɗin zuwanki. Ke ta daban ce, ki yi hankali kada ki danne 'ya'yan naki ko? Haruna ne ya shigo nan ya gaida ta. Ina ka shiga tun ɗazu ka bar su su kaɗai har 9 na dare? Na kai su momi ne da na ajiye Firdausi a gida. A dai dinga kulawa ana kuma adalci. Ya ce insha Allah, ke kuma tashi ki ba su nono su sha. To ina zuwa iya, bari na je na ba shi abinci. Kicin ta wuce ta kai masa yana zaune. Yaya tashi kai wanka mana. Kin haɗa min ruwan? Eh tun ɗazu, please ka tashi ka yi. Kafin ya fito ta ɗauko masa jallabiya sannan ta koma ɗakin iya Abu sannan ta fasa abincinsu. To sai ki kwanta ki huta, kwantar da 'ya'yan naki, bari ni na sauka ƙasa. A'a iya, zai ishe mu fa, kada ki sauka ki yi kwanciyarki. To shi kenan, sai ki tofa musu addu'a. Haruna ne ya shigo ya zauna kan kujera, kallon su kawai yake. Har kun kwanta? Eh mun kwanta, ko kana buƙatar a yi maka wani abu ne? Ya ce a'a.
Iya Abu ce ta ce, "Sai ka tashi ka je kwanta ka bar su su huta ko?" Miƙewa ya jikinsa babu ƙwari ya fita ya shiga ɗaki ya ce, "An yi ba a yi ba, ina son na ji ɗumansu amma iya ta hana, ai shi kenan." Addu'a ya kwanta. Da safe sun shirya za su tafi asibiti ya rufe ta da faɗa. Da wannan wani irin abu ne? Kin san ke ce burin rayuwata, ki dinga nisanta ni da 'ya'yana. Kin san irin farin cikin da nake ji idan na ganki ko na ji muryarki? In kina guje ni so ai bai kamata ki nisanta ni da 'ya'yana ba. Idonta ne ya ciko da ƙwalla sannan ta ce, "Ka yi haƙuri yaya." Banza ya mata har suka isa asibitin. A dawowa ta ga wata mata a kan keke tana ta bara. "Ya please, tsaya na bata sadaka please." Tsayawa ya sannan ya ce, "Ke almajira, ta ki karɓa." Ɗagowa